الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahama mai jin kai, wanda ya nuna mana ranar Juma'a. Juma'a kenan kamar ta biyu a cikin waɗannan watanni na Ashhurul Hurum, watanni masu alfarma, waɗanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Alƙur'ani ya ambata cewa su huɗu ne. To, Dhulhijja shi ne za ka iya cewa na farko, sannan Dhulqada shi ne na farko, Dhulhijja na biyu, Almuharram na uku, sa'an nan sai Rajab. Waɗannan watanni suna da alfarma, suna da muhimmanci ƙwarai da gaske, da ake son a yawaita ayyukan alkhairi da nisantar miyagun ayyuka da addu'o'i na fatan alkhairi da yayewan al'amura, musamman yadda muke ciki a wannan zamani a ƙasarmu da kuma sauran ƙasashe na duniya. A sa'an nan abu na biyu, Juma'a rana ce mai falala, mai muhimmanci, rana ce mai daraja, kuma sa'an nan Allah Maɗaukin Sarki ya sa muka wayi gari a cikin wata kyauta, ma'ana kyautar ruwan sama. Ruwan sama kyauta ce mai girma, ni'ima ce mai girma, wadda Allah Maɗaukin Sarki ya yi ma duk wani abu mai rai. In ba da ruwan sama ba, babu wani abu mai rai wanda zai rayu a bayan ƙasar nan. Wannan shi ya sanya ya zama cewa kan labarin khutba a yau shine ruwan sama da kuma falalansa. Ruwan sama yana da falala mai yawa wanda yake ba ma sai an tsaya an gaya wa mutum ba. Allah Maɗaukin Sarki da kansa shine ya yi magana a cikin Alƙur'ani, ya ce, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وجعلنا من الماء كل شيء حي. Allah Maɗaukin Sarki ce muka sanya daga ruwa kowane abu mai rai. Duk wani abu mai rai da zaka duba, to ƙashin bayan rayuwarsa a bayan wannan ƙasa shine ruwa. Tun daga kanka kai a matsayinka na ɗan adam, yanzu mutum na rasa ruwa ko kuma adadin ruwan jikinsa ya zama cewa ya ragu, to yana cikin musiba. Ko kuma a ce a hana ma mutum shan ruwa, yana cikin fitina. Har likitoci za ka ga cewa suna bayanin akwai wani adadi, wani lita na ruwa wanda ake buƙatar ɗan adam ya kasance yana sha a kowace rana, musamman kuma wanda shekarunsa suka yi yawa, suka yi sama. An nuna cewa ko bai jin ƙishi ya dinga shan ruwa, saboda hanya ce ta kare kansa da cutuka, tsare rayuwansa, taimaka ma lafiyansa da sauransu. Sannan ya zama cewa aƙalla kowace rana mutum ya sha wani adadin lita na ruwa, kada ya gaza haka, ko da bai jin kishi ya dinga shan ruwa, saboda shi wata kyauta ce, wani abu ne wanda yake babu wani wanda zai ce ga cutarsa, ka sha ruwa da yawa a ce za ka kamu da cuta kaza, babu, sai dai ka samu lafiya. To Allah Ta'ala ya sanya jikinmu baya gudana sai da ruwa. Jikin sauran dabbobi baya gudana sai da ruwa, lafiya ba ta ɗorewa sai da ruwa. Haka ma sai ka ga masana kimiyya wajen ƙirƙire-ƙirƙirensu, duk wani inji da za a yi wanda za a tada shi, za ka ga cewa shi ma sai an saka mai, sai an sa mai ruwa. Yau da kana tafiya ruwan motan ka ya ƙare, ka san akwai damuwa, ka san cewa akwai matsala. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala irin waɗannan manya-manyan kyautukan wanda ya zama cewa rayuwa ba ta yiwuwa sai da su, Allah Maɗaukin Sarki sai su kyauta. Kai da a ce ruwa kamar kuɗi yake, to wallahi tallahi duk talakawa sai sun mutu. Saboda me? Masu kuɗi za su saya su tara, su yi sito na ƙasa da na sama da na me. In talaka na so ya sha, sai ya koma bawa, sai an bautar da shi. Amma sai Allah Maɗaukin Sarki ya shi kyauta ta yadda yake komin talaucinka za ka iya samun ruwan da za ka sha. Haka nan iska, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shi kyauta saboda shi ma ba za a rayu ba sai da shi. Da a ce ana iya tara sito na iska a saye shi a rufe shi, to wallahi tallahi ina jin da Najeriya dai talaka sai dai ta mutuwa. In kuma zai rayu, to sai ya zama bawa mai kuɗi. Amma sai Allah maɗaukin sarki ya iskan nan, yadda mai kuɗi zai shaƙi iska, haka nan kai da baka da kokobo haka zaka shaƙi iska. Allah ya shi kyauta, kuma ya sanya ruwan ya zama wato mai tsarki. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, mai tsarki, mai tsarkakewa. Ya sanya shi kuma a abun ibada. Bahaushe ma ya ce ruwa abokan aiki. Ibadar kada za ka yi ta sallah sai da ruwa, sai ka yi alwala. Wanka, duk wani wanka da ake na ibada da ruwa ake yin shi, tun daga na haila, janaba, biki, wankan shiga musulunci, wankan juma'a, wane da sauransu, duka sai me? Sai da ruwa. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zo ya yalwata ruwan har ya zama cewa ya tabbata a kirge a duniya ruwa ya fi ƙasa yawa. Da ana cewa kashi 75 na bayan ƙasa duka menene? Duk ruwa ne. Sauran kashi 25 shine ƙasa, inda mutane za su zauna, su yi gine-gine, su yi wane ne, su yi noma, su yi wane ne, sauransu. Kun ga irin wannan babbar kyauta da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi ma bayansa, to kyauta ce wadda ya zama wajibi dan adam ya duba ya ce ya ga cewa a'a, ba fa abu ne wanda yake coincidence ba, haka nan abun yake faruwa, ko kuma dole ma abun ya faru a haka. A'a, ni'ima ce da kyauta daga Allah maɗaukin sarki wanda yake ya zama wajibi mu dinga yi ma Allah maɗaukin sarki godiya akan wannan gagarumar kyauta da abin nan da ya mana. Koyaushe za ka ga musulmi shine ke tuna ire-iren waɗannan abubuwan har ya ma Allah godiya. Wani ma bai iya tuna cewa a'a, wannan abun wata ni'ima ce, ya cancanci ya gode ma Allah akan ta domin Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa. Domin da Allah maɗaukin sarki zai riƙe ruwan na sama, wallahi ba wanda ya sai saukar da shi. Wanda ake tonawa a samu a ƙasa, inda Allah maɗaukin sarki zai kafar da shi, ba wanda zai iya tona komin tsawon nisan da zai tona a ƙasa a ce samu ruwa. Mai Allah maɗaukin sarki ya ce a ƙarshen suratu abin nan, Suratul Mulk: "Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in." Allah ce ka tambaye su, idan kuka wayi gari gaba ɗaya ruwanku ya kafe, ba ku da wani ruwa da za ku sha, balle ku shayar da dabbobinku, wane ne kuke da shi wanda zai zo muku da ruwa mai bubuga? Wallahi babu shi, sai dai Allah maɗaukin sarki shi kaɗai. Ashe kenan mun gode ma Allah maɗaukin sarki akan gagarumar ni'ima ta ruwan sama, wanda yake shine wato shine sabab na kowane irin alkhairi da ɗan adam zai iya samu a bayan ƙasa. Saboda me? Ta hanyar ruwan sama ne kake samun abinci. Da za a ce ɗan adam ya kwana ɗaya, ya kwana biyu, ya kwana uku bai samu abinci ba, ya tafi dai har aka rarrafa zuwa ƙila wata ɗaya zuwa me za a ce? Sai mutum yana ji yana gani, yau da gobe, yau da gobe, rayuwar shi na tafiya, rayuwar shi na tafiya, mutuwan bata zo kai tsaye ba, amma yana ta wahala, yana ta wahala, har sai lokacin da Allah ya ga dama ya karɓi ransa. Menene cikin ƙashin bayan tsare rayuwarka? Ruwa. Ashe kenan rayuwar ɗan adam ta ta'allaka da ruwa, abincinsa ya ta'allaka da ruwa, samun sufuri, zirga-zirga na kaiwa da komowa da kai kaya daga ƙasa zuwa ƙasa wanda za su amfani al'umma ya ta'allaka da ruwa. Shi ya sanya har yau har gobe aka ittifaki cewa kuma duk wani hanya na sufuri mafi sauƙi, mafi arha shine hanyar sufuri na ruwa. Ka duba irin manya-manyan jirage na ruwa waɗanda ke ɗauke da manya-manyan kayayyaki masu nauyi, wanda Allah maɗaukin sarki ya yi ambata irin wannan a cikin Alƙur'ani, su zo bakin teku a daɗe, a kwana da kwanaki ana sauke kayan da suka ɗauko. Amma Allah maɗaukin sarki cikin ni'imarsa, domin ɗan adam ya amfana, ya samu arziki, ya rayu, jiragen nan ba su nutse ba. Amma da za ka ɗan jarraba ka sanya ɗan wani ɗan abun nan, ɗan wani ɗan ƙarfe ɗan kaɗan, ka sake shi a ruwa, to ka sake shi har abada ba za ka gano shi ba.
Ashe duk waɗannan abubuwan ba su zama abun tunani, abun ni'ima? Saboda haka, ‘yan uwa, mu gane cewa wato ni'imomin da Allah maɗaukin sarki ya mana, kamar yadda ya ce, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha." Idan da mutum zai zauna ya kidaye, ya dinga yin list na ni'imomin Allah maɗaukin sarki wanda ya masa ko wanda ya ma al'umma ko wanda ya ma duniya, Allah maɗaukin sarki ya ce la tusuha, ba za ku iya kira da su ba. Sai dai shi ɗan adam mai zalunci ne kuma mai yawan butulci. To Allah ta'ala ya kare musulmi daga kasancewa mai butulci, saboda me? Ya san irin ni'imomin da Allah maɗaukin sarki ya masa, kuma ya san abin da ake so ya yi a madadin wannan ni'ima da Allah maɗaukin sarki ya masa, na godiya, na ta'allaka wannan ni'ima ga Allah maɗaukin sarki wanda ya masa wannan ni'ima, da kuma sanin cewa idan babu wannan ni'imar ya gama yawo a bayan ƙasa. Sa'an nan duk kamar yadda muka ambata dai, ruwa amfaninsa da fa'idodinsa fa'idodi ne masu yawa. Har akwai malaman da suke istinbadi ayat suratul Anfal, ina jin ko Tauba, da Allah madaukin sarki yake maganar yaƙin Badar, wa yanzilu alaikum minas sama'i ma'an liyudhhiba ankum rijza shaytan wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Allah yana saukar muku da ruwa wanda yake domin ya tsarkake ku, sa'annan ya kawar muku da kazanta ta shaidan, sa'annan ya tabbatar da kafafuwa wajen sahabbai da suke gudu domin wato kai hari a yaƙin Badar. Suka ce rijis shaidan, suka ce ruwan sama yana maganin abin da ya shafi cututtuka na iblis da na shaidanu da na sihiri da ainu da sauransu. Mutum yana sha da wannan niyan, yana wanka da shi, duk ya shiga cikin rijis shaidan, in ji wasu abin nan malamai. Saboda haka dai amfaninsa da sha da wanka da wanki da ibada da magani da sauransu. Sa'an nan aka samu ruwa mafi koli, shine ruwan Zamzam, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ce ma'u Zamzam lima shuriba lahu, yana maganin abin da aka sha shi domin sa. Ka sha domin waraka, ka sha domin samun ilimi, ka sha domin kaza, duk Allah zai maka. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci wannan ruwan a matsayin, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wato waraka ne ga mai ciwo, sa'an nan abinci ne ga mai jin yunwa. Allah ta'ala ya ƙara mana ni'imominsa, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon godewa, Allah ya kare mu daga butulci. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.